Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa kashi na 30 na marubuciya Amira Adam. Kukanta yake ji har cikin ransa ya janyo ta jikinsa yana buga bayanta a hankali ya furta, kukan kuma na menene? Hawaye bibbiyu suka ci gaba da shatata daga idanun Uwani, ya saka hannu ya goge mata yana mamakin kukanta. Gaskiya dai ni dai kada ka tafi yaya Jafar, wallahi tsoro nake ji. Murmushi Jafar ya saki ya ce, tsoron me Uwani? Shiru ta yi ta kasa magana saboda yadda ƙirjinta ke bugawa. Ko tsoro kike ji kada a kashe ni? Ba ke kika ce idan muka rabu za ki auri mai ƙaunar ki ba, ko kin manta? Idanun Uwani suka sake zubo da ƙwalla, ta kwantar da kanta a ƙirjinsa har cikin jikinsa yana jin bugun zuciyarta. Ai wannan ba mutuwa ba ce, kawai dai idan ka sake ni. Idan ka sake ni ne zan auri wani tunda kai ma Safina kake so. Amma wallahi ba na son ka tafi, ba na son wani abu ya same ka. Har a ransa ya ji daɗin kalaman Uwani, wato har yanzu dai ba ta jin irin abin da yake ji a kanta. To wanda ba ka so shi dan ya mutu damuwar me za ka yi? Ya tambaye ta. Kin ga dai tunda ba kya so na ko na mutu shi kenan Safina ce za ta ji babu daɗi. Shiru Uwani ta yi tana jin zuciyarta na mata zafi. Tsam ta tashi daga kusa da shi fuska babu walwala ta ce, tunda haka ka gani shi kenan, dama ka sha faɗa mana Safina ita ce zaɓinka. Ni dama ka ga auren haɗi aka yi mana. Tunda haka ne don Allah ka sake ni kafin ka yi tafiyarka. Kaga shi kenan babu takaba a kaina, idan ya so sai a ɗaura maka aure da Safina kafin ka tafi. Duk tsiya dai na san babu abin da figaggiyar budurwarka za ta nuna mini. Uwani na gama magana ta shige uwar ɗaki kan gado ta faɗa ta saki wani marayan kuka. Tun daga farkon kalaman Uwani tsaf Jafar ya fahimci cike suke da zallar kishi. Maganar ta ta ƙarshe ta ba shi dariya, wai figaggiyar budurwarsa. Miƙewa ya shiga ɗakin har sai mata magana ya lallashe ta. Sai ɗaya zuciyar ta gargaɗe shi da faɗin, ya kamata ka rage rawar kai a kan yarinyar nan, kar ka zo raini ya shiga tsakaninku. Toilet ya fara ya wanka har ya fito Uwani na kwance, bayan ya shirya ne ya nufi sashen Mami. Bayan fitar su Jafar 'yar hirar su Dada suka taɓa Baba Mustapha ya ce zai tafi, ita ma ta ce su wuce tare. Sai da su Dada suka sauka sannan Mami ta iya motsawa ta koma ɗakinta. Anty har bakin gate ta raka su sannan ta koma ta shiga kicin don ranar ita ce da girki. Lado yana nan zaune yana bin su da kallo jiki a sanyaye, sai da Dadi ya raka su har zai koma. Lado ya sha gabansa ya sake ba shi haƙuri akan abin da suka aikata. Dadi ya masa nasiha sosai sannan ya ce masa ya samu Uwani ya nemi yafiyarta, ko ba komai zai sauke nauyi daga kansa. Jafar na shiga sashen Mami a zaune ya same ta a kan kujera, bayan ya sake gaishe ta ya mata kallon tsaf ya ga duk ta rame ta lalace. Yana shirin fara magana Mami ta furta. Wato kai yanzu Jafar ina yi maka kallon mai hankali. Ashe kai shashasha ne baka da tunani ko? Duk huɗubar da nake yi maka akan yarinyar nan ya tashi a iska. Jafar yanzu akan Uwani ne har kake tayar da jijiyar wuya akan idona saboda ƙanwarka da mijinta sun mare ta ko? Ɗagowa ya zuciyarsa na zafi ya kalli Mami ya sassauta murya ya furta. Mami, ko ina son Uwani ko bana son Uwani matata ce kuma a ƙarƙashin ikona take. Duk fa wani haƙƙinta yana kaina. Yanzu kina ganin ko mijin Shukura zai zauna wani ƙato ya mari matarsa ba tare da ya ɗauki mataki a kai ba? Mami, don Allah ki fahimce ni, amma abin da kike yi fa yayi yawa. Ki duba fa ki ga saboda Uwani kin kusa jefa rayuwarki a cikin wani hali, ina amfanin haka? Yanzu kina ganin Dada ba za ta sanar da sauran 'ya'yanta abin da ya faru ba? Mami, ba kya tunanin irin kallon da mutanen Kura da duk wanda ya ji labarin nan zai miki? Jafar ya haɗa hannuwa biyu alamar roƙo sannan ya ci gaba da cewa, na haɗa ki da girman Allah Mami, ki fita harkar Uwani.
Aure ne dai na faɗa miki son auri Safina ƙarshen magana ma ga shi har iyaye sun shiga ciki. Na sha faɗa miki Safina ita ce zaɓina, ita nake so, to me zai dame ki? Wallahi mami ina tsoron lokacin da Uwani za ta dinga mayar miki da martani domin yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Tunda Jafar ya fara magana mami take wurga masa rara sai da ta ji ya gama magana sannan ta ce, wallahi har abada bana jin zan ƙaunaci tsinanniyar yarinyar nan a cikin zuciyata. Duk wannan sharhin da kake yi na fuskanci inda ka dosa amma kas da sannu kai ma zan gyara maka zama. Zan gyara maka zama. Idan ka gama tashi ka fita ka bani waje. Mami ta ƙarasa maganar tana nuna masa ƙofa. Ganin mami ta ɗauka da zafi ya sa Jafar ya saki murmushi ya ce, tuba nake ranki shi daɗe. Yanzu dai mami mu bar wannan zancen. Cikin wata na gaba nake son fara haɗa lefe, amma kafin nan akwai kuɗaɗen da za a biya mu kafin mu tafi. Ina son Daddy zai saya mini filoti a unguwar Maidile. Jin daɗin maganar Jafar ta haɗa lefen Safina ta wanke laifinsa a ranta cikin farin ciki mami ta ce, to ko kai fa ya Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Dama duk wani abin da ka sani irin na 'ya'yan manya za a yi don ka san dai wane ne mahaifin Safina kuma idan ka tashi babban gida za ka gina mata don na fi son harkar girma. Allah dai ya kai ka wannan ƙasar lafiya ya dawo da kai lafiya. Jafar ya yi murmushi sannan ya amsa da amin. Ya jima a wajen mahaifiyarsa suna hira sannan ya fice daga ɓangarenta. Yana fita harabar gidan ya ga su Auta sun dawo daga makaranta da gudu suka ƙarasa wajensa suna mamakin ganin shi. Sai da suka ɗan taɓa hira sannan suka wuce ciki shi ma ya koma sashensu. Ko da ya koma Uwani zaune take tana game a wayarta ko ƙurarsa ba ta kalla ba. Jafar ya saki murmushi don ya fahimci fushi take yi da shi. Washe gari tun da Uwani ta tashi sallar asuba ba ta koma ba sai da ta haɗa musu breakfast a lokacin Jafar yana kwance. Sai da ta shirya komai ta ajiye shi a mahallinsa sannan ta fara toilet ta wanka. A gurguje Uwani ta ci abinci saboda ta kusa makara. Ta ɗauki jakar goyonta ta saka. Har za ta fita ta ji Jafar na faɗin, tafiya babu sallama Uwani. Tura baki gaba ta ce to ba bacci kake yi ba, ni dai na tafi. Yaya Jafar kar mu makara. Tana gama maganar ta ji bugun ƙofa da sauri ta ƙarasa ta buɗe. Auta ta gani a tsaye sai da Auta ta ɗan leƙa ta gefen Uwani ta yi ƙasa da murya ta ce, ni fa na ɗauka yau ma ba za ki ba tunda na ji shirin ya yi yawa. Na ce ƙila kina can kina tsinkar fure. Uwani ta ɗaka wa Auta duka a baya ta ce, wallahi Auta ki fita idona, kin raina ni da yawa, me yake nufi? Auta ta ƙunshe baki ta ce, abin da yake nufi mana, wai ma me sirrin ne, ya suna ga yawa har wani fresh kika yi. Ni fa ina tsoron wallahi kada mu je ana wa egg kina fama da tumbi a gaba. Auta ta ƙarasa maganar tana yin gaba don ta san tsaf Uwani za ta sake kai mata duka. Uwani ta riƙe baki tana murmushi ta furta, an gaya miki mu haka muke? Ni fa Auta wallahi kin fi ƙarfina, bari mu dawo da kaina zan samu Daddy na gaya masa gaskiya, gara dakta ya turo. Da sauri Auta ta marairaice don ta san ba ƙaramin aikin Uwani ba ne ta aiwatar da abin da ta faɗa. Ta ƙarasa ta sakalo Uwani cikin kwantar da murya ta ce, haba matar yaya kada mu yi haka da ke. Uwani ta bushe da dariya ta ce ashe dai iskancin naki na ƙarya ne. Gaba ɗaya suka saka dariya suna nan tsaye. Ibrahim ya fito ya shiga mota. Su Uwani suka buɗe suka shiga ya wuce da su makaranta. Kamar yadda Malam Harisu ya faɗa ko da Lado ya wayi gari da asuba sai ganinsa ya ƙirjinsa ya koma daidai ya jima yana hamdala ga Ubangiji. Kuma da asuba bayan Daddy ya dawo daga sallar asuba Lado ke sanar da shi yadda ya wayi gari. Takardunsa masu mahimmanci Jafar ya ɗauka bayan ya yi wanka ya ci abinci ya shirya kai tsaye Bompai ya nufa.
Domin cike waɗannan muhimman abubuwan da suka kamata. Sai yamma likis ya dawo, a lokacin su Uwani sun dawo daga makaranta. Anti ce ta sa Uwani ta girka wa Jafar tuwon semovita miyar kuɓewa ɗanya. Ya ji daɗin abincin don haka ya zage ta cin tuwon sosai, yana ci yana santi, Uwani sai murmushi take. Bayan ya gama suka wuce sashen Daddy. Jafar ya wuce ɓangaren mami, Uwani kuma ta wuce ɓangaren anti. Tana shiga ta samu Auta suna hira. Cikin ziga da shaida Auta ta ce, "Anti, kin ga Uwani a tsohon daren nan ko? Ina ta bar Jafar ɗin?" Anti ta yi murmushi don ta fahimci da biyu Auta ta faɗa haka. Uwani ta kai wa Auta rankwashi aka ta ce, "To muna fumfun, ai tare muke, shi ma ya shiga sashen mami." Daga haka suka ci gaba da hira. Ita kuwa dama Madina 'yar ɗakin mami ce, saboda tunda anti ta zo gidan ba ta shiga sashenta. Ba ta shiga sashen ya kai sau 5 ba. Kasancewar ya kasance Asabar ya sa Jafar ya ce Uwani ta shirya za su fita, kuma a wannan ranar saura kwana ɗaya ya koma Legas. Tunda ta can za su wuce shi da abokan aikinsa. Uwani baki har kunne don cikin ziyarar da suka kai ya ce mata har da gidan mahaifiyarta tare da Auta suka tafi. Don da a farko mami ta so hanawa, amma Daddy ya ce su tafi tare. Can dangin mami suka fara zuwa, sun ɗan zazzaga gidajen 'yan uwanta, kuma babu yabo babu fallasa suka karɓi Uwani. Daga nan Jafar ya wuce da Uwani can garin mahaifiyarta da take aure. A lokacin da suka je aramma baya nan, amma yanayin yadda Uwani ta samu mahaifiyarta da kishiyarta Indo ba ƙaramin burge ta ba. Gidansu tsaf da su, yaransu fes ba kamar da ba, da kowa ya gansu ya san suna cikin wahala. Haka a ɓangaren Cima, duk da innarta bata san da zuwansu ba, ta samu sun yi tuwon shinkafa miyar taushe har da nama a ciki. Saɓanin a baya da ta ji Indo na ƙorafin kullum tuwon dawa suke ci, sai dai aramma a tuƙa masa tuwon shinkafa ko idan ya je cikin gari ya taho da semovita a tuƙa masa. Maryama ta ji daɗin ziyarar da su Uwani suka kawo mata, saboda kara dama tun da aka yi auren Uwani sau uku ta taɓa zuwa wajenta. Sai dai zuwan farko da na biyu ta yi sam bata ji daɗi ba ganin irin tarbar wulaƙancin da mami ta mata. Amma zuwan anti gidan ya sa wata rana da ta taɓa zuwa ta karɓe ta hannu bibbiyu, sun sha hira sosai sai yamma likis sannan Jafar ya zo tafiya da su. Nasiha sosai Maryama ta yi wa Uwani don ta ji daɗin ganin yadda Uwani ta sake nutsuwa a kan da. Maryama godiya ta yi wa Jafar sosai lokacin da ta rako su ya ɗauko wata ƙatuwar leda a mota ya miƙa mata da kuɗi ₦10,000. Da farko Maryama cewa ta yi ba za ta karɓa ba, sai da ƙyar ta karɓa Jafar ya yi mata magiya. Za su shiga mota kenan Aramma ya ƙarasa ƙofar gidan yana washe baki ya ce, "Yau manyan baƙi ne a gidan namu." Gaba ɗaya suka rusuna har ƙasa suka gaishe shi. Aramma ya zaro 500 biyar ya miƙa wa Uwani da Auta. Jafar sai harara yake aika masu, Uwani ta matse ta karɓa, ganin haka ya sa ita ma Auta ta karɓa. Lokacin da suka shiga mota faɗa Jafar ya shiga yi musu, a cikinsu babu wacce ta tanka mashi har suka ƙarasa. Gaba ɗaya sashen 'yan uwan mahaifinsa sai da ya shiga ya musu sallama sannan ya koma ɓangaren Dada suka dasa hira. Ba su suka baro cikin Kura ba sai bayan sallar magariba. Lokacin da za su tafi Dada sai zubar da ƙwalla take yi tana jimamin tafiyar Jafar ƙasar Sudan. A daren ranar Jafar shi da Uwani suka haɗa kayan da zai tafi da su don gari na wayewa da sassafe zai wuce. Jafar ya lura da sanyin jikin Uwani, wani lokacin har ƙwalla take gogewa a fakaice. Washe gari da sassafe Jafar ya shirya ya fito, su mami da suka fito rakiyarsa bakin gate. Mami ma zuciyarta duk babu daɗi. Daddy ne yake ƙarfafa mata gwiwa. A da gaba ɗaya suka yi mashi.
Uwani ta jingina da mota tana zubar da ƙwalla. Yana son yin sallama da Uwani amma nauyin su Daddy ya hana shi. A fakaice yake kallon fuskar ta ta kumbura sintim sai goge ƙwalla take. Daddy ya dubi Jafar kamar ya san abin da yake ransa ya ce, ya kamata kafin ka tafi ka lallashi matarka, ka san har yanzu da ragowar yarinta a kanta. Daɗi Jafar ya ji da haka ya kama hannun Uwani suka shiga cikin sashensu. Suna shiga nasu gate ɗin Uwani ta faɗa jikinsa tana fashewa da matsanancin kuka. Bubbuga bayanta ya fara yi yana jin kukanta har cikin jikinta. Sai da ya ji ta ɗan tsagaita sannan ya ɗago da fuskarta ya furta. Daga hawayenki na zare mana ƙwarin gwiwar da ke tattare da ni. Kina son na tafi da rauni har na gagara gudanar da abin da zan je yi? Uwani ta girgiza kai tana hawaye. Jafar ya sa hannu ya lakace mata hawayen da ya gangaro sannan ya ce, a yanzu addu'arki nake buƙata domin za ta yi tasiri a gare ni. Ya ɗauki hannun Uwani ya ɗora a saitin ƙirjinsa sannan ya ci gaba da cewa, da kin san tarin abubuwan da ke ƙunshe a cikin zuciyata da kin jinjina wa gwarzo kuma jarumin mijinki. Ki sa a ranki a koda yaushe ina tare da ke zan yi kewar bakin tsiwon nan taki. Zan yi kewar rigima da rashin jinki. Uwani ta saki murmushi tana jin wani shauƙi a ranta cikin shagwaɓa ta ce, ni kuma zan yi kewar cin zali da muguntarka. Lokaci ɗaya suka saka dariya. Jafar ya janyo Uwani ya mata raɗa a kunne da faɗin, na jima ina da kwan kalmar da muhallin da ya dace na furta ta. Zuciyata, ruhina da gangar jikina duka na sadaukar gare ki. Idan har ban bayyana miki abin da ke zuciyata ba, ban san yadda zai ƙara girmama a jikina ba. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Soyayyar da harshe na ba zai iya misalta irin ta ba. Kusan mutuwar tsaye Uwani ta yi tana jin wani abu na zagaye ilahirin jikinta. Lokaci ɗaya wata iriyar kunyarsa ta kama ta. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murza yatsun hannunta tana murmushi. Ta ɗago kanta ya sumbaci goshinta. Jin Daddy ya fara masa wani ya dubi Uwani cikin wani irin shauƙin so ya ce, ki kula mani da kanki, za mu yi waya idan na sauka. Jafar ya sake sakar mata kiss a goshi sannan ya fara takawa cikin sassarfa. Ilahirin mutanen da ke wajen bin Uwani da kallo suka yi ganin yadda ta fito tana murmushi. Sallama ya sake yi wa su Mami, ta amsa masa a gwasale don ba ƙaramin haushi Jafar take ji ba akan kulawar da ta ga yana ba wa Uwani. A sanye Uwani ta bi motar Daddy da kallo har ta fice daga gidan. Auta ta zagaya ta bayan Uwani cikin zolaya ta ce, ato ƙaryar a yi mini iskanci ta ƙare tunda yanzu dai kusan ɗaya muke da mutum. Uwani ta wurga mata harara ta ce, gara da kika ce kusan ɗaya amma dai ba ɗaya muke ba ai. Auta ta ɗan haɗe fuska cikin sigar wasa ta ce, faɗa mini wai wane karatu ya Jafar ya biya maki da kika fito kina murmushi? Ya san kowa ya fahimci a yanayin da kika fito. Uwani ta saki murmushi tana jin tamkar a lokacin Jafar ya sake faɗa mata daɗaɗan kalamai. Ta duba Auta tana ɗaga mata gira ta ce, malama daina ambatar mini sunan miji, kada ki sa gabansa ya yi ta faɗuwa. Yarinya ba kin yi nauyin baki ba, na ce zan faɗa wa Daddy dakta ya turo kin hana. Ai ke ma da an fara biya miki karatun. Ke ma da an fara biya miki karatun da ake biya min. Auta ta yi cikin gida tana dariya haɗe da faɗin, wallahi Uwani kin fi ƙarfi na, sai ki goge mana hadda. Lokacin da su Jafar za su tashi sai da ya kira Uwani ya shaida mata sannan suka yi sallama. Haka bayan da suka sauka ma bayan ya kira Mami da Daddy sai da ya kira ta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, su Uwani suna ci gaba da karatunsu yayin da Jafar ke ƙasar Sudan yana gudanar da aiki. Yawancin hirar Uwani da Jafar ta WhatsApp suke yi, wani lokacin har video call suke yi musamman idan ba shi da duty a wajen aiki. Uwani kam dai ta zama cikakkiyar 'yar birni, ba abin da za a layance mata. Ta zama mai tsafta da ita.
Ɓangaren girki kuwa ba a magana, domin kuwa anti ta gama haɗa ta ta kowane ɓangare. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah bisa.